Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji magoya bayan jam'iyya mai mulki a Australia na bukukuwan samun nasara a babban zaɓen ƙasar. Ƙungiyar likitoci ta duniya Medecins Sans Frontières ta bayyana wani mummunan hari da aka kai ɗaya daga cikin asibitocinta a Sudan ta Kudu a matsayin mummuna. Ɗaruruwan mutane na zanga-zangar goyon bayan dimokuraɗiyya a Mali wadda ke ƙarƙashin mulkin soja. A Najeriya kuwa, yayin da wasu daga cikin 'yan siyasa suke bayyana fargaba game da yunƙurin rusa dimokuraɗiyya ta hanyar kawo ƙarshen adawa a ƙasar. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa ya ce tilas ce ta sa talakawa ke karɓar kuɗi a ranar zaɓe.
Talakawa ana ganin laifinsu a ce ranar zaɓe a ba su kuɗi su je su zaɓa. Ai ba laifinsu ba ne, an tsiyata su ne, ba sana'a yi, ba aikin yi, wanda ya rasa ni za shi. Sannan shi kuma ɗan siyasa da ke son a zaɓe shi ya ƙi taimakawa mutane. In ka dibe su dukansu ba muƙamin da ba su riƙa ba, sun mai da mutane bayi.
Za ku ji ƙarin bayani a filinmu na Gane Muna Hanya, muna kuma tafa da amsoshin takardunku bayan kun saurari labaran duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. Magoya bayan jam'iyyar Labour mai mulki a Australia na bukukuwan samun nasara a babban zaɓen ƙasar. Prime Minister Anthony Albanese zai koma ofis da ƙarin masu rinjaye. Ya ce al'ummar Australia sun zaɓi cancanta. Jagoran adawa Peter Dutton, wanda ya ce ya ɗauki alhakin rashin nasarar jam'iyyarsa ta haɗaka bayan ya rasa kujerarsa ta majalisa.
When the campaign started just a few weeks ago, it was a really tight
Wakiliyar BBC ta ce yayin da aka fara yaƙin neman zaɓen a makonnin baya, jam'iyyun sun yi kunnen doki. Amma abin da ya kawo sauyi daga ƙarshe shine batun harajin Donald Trump. Ƙungiyar likitoci ta duniya Medecins Sans Frontières ta bayyana wani mummunan hari da aka kai ɗaya daga cikin asibitocinta a Sudan ta Kudu a matsayin mummuna. Kakakin ƙungiyar Mamman Mustapha a garin Old Fangak ya ce jirage masu saukar angulu ne suka kai harin bam wanda ya sanadin mutuwar akalla mutane bakwai yayin da gwammai suka jikkata. Shaidu sun zargi sojojin Sudan ta Kudu. Kwana guda kafin faruwar lamarin, shugaban rundunar sojin ƙasar Paul Majok Nang ya zargi mayaka da ke alaka da mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar da kai har-hare.
Local witness, they have said that the helicopters are the government forces helicopter.
Mamman Mustapha, kakakin ƙungiyar Medecins Sans Frontières, ya ce shaidu a yankin sun ce jirage masu saukar angulu na dakarun gwamnati ne. Muna neman a mana bayanin dalilin faruwar wannan mummunan lamari a asibitinmu. Ana fargabar sake ɓallewar yaƙin basasa a Sudan ta Kudu sakamakon takun saƙa tsakanin shugaba Salva Kiir da Mr. Machar. Attajiri a Amurka Warren Buffett ya sanar da cewar zai murabus daga matsayinsa na shugaban kamfanin Berkshire Hathaway a ƙarshen wannan shekara. Ana ɗaukar mai shekaru 94 a matsayin guda daga cikin manyan masu saka hannun jari a duniya. Ya jagoranci kamfanin tsawon shekaru 60. Duk da shekarunsa, sanarwar ta zo wa masu zuba hannun jari a matsayin bazata. A baya ya ce ba shi da shirin murabus. Akwai yiwuwar Greg Abel ne zai gaje shi. Mr. Buffett ya kasance mai tsananin sukar tsarin harajin Donald Trump wanda ya ce zai haifar da matsaloli. To kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. An kwantar da shugaban Sabiya a asibiti bayan an shirya zai ziyarci Rasha don halartar bikin tunawa da rashin nasarar 'yan Nazi.
Alexander Vucic wanted to attend Russia's May 9th parade.
Wakilin BBC ya ce Aleksandar Vucic na son halartar faretin ranar 9 ga watan Mayu a Rasha, kasancewarsa na hannun daman Vladimir Putin. Duk da cewar ƙungiyar Tarayyar Turai ta gargaɗi shugaban na Sabiya cewar ƙasar za ta rasa damar zama memba a ƙungiyar EU idan ya je Rasha, amma ya ce ba abin da zai hana shi halartar bikin. Shi ma Firaministan Slovakia Robert Fico na fama da jinya, abin da yasa ake hasashen ba zai samu zuwa birnin na Moscow ba. Shugaba Volodymyr Zelensky ya yi gargaɗin ba zai iya tabbatar da tsaron shugabannin da za su halarci biki a babban birnin na Rasha ba.
Ɗaruruwan mutane na zanga-zangar goyon bayan dimokuraɗiyya a Mali wadda ke ƙarƙashin mulkin soja. Jam'iyyun siyasa ne suka shirya zanga-zangar bayan sun zargi ana shirin dakatar da su. A ranar Laraba hukumomin ƙasar suka sanar da soke dokar yadda jam'iyyu ke gudanar da ayyukansu. Shugaban Mali ya yi alƙawarin miƙa mulki ga farar hula a shekarar da ta gabata, amma tun daga lokacin ya yi watsi da batun. Harkokin siyasa a Mali na fuskantar ƙalubale bayan juyin mulkin sojoji a shekara ta 2020 da 2021. A bara an tuhumi shugabanni 14 na jam'iyyun siyasa da laifin shiryawa gwamnatin ƙasar maƙarƙashiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To bayan kun saurari labaran duniya, yanzu kuma ga Nabeela Mukhtar Uba da amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barka da sake kasancewa tare da mu a wannan fili na amsoshin takardunku. Sunana Nabeela Mukhtar Uba da zan jagoranci shirin a wannan mako. Tambayar farko da muka samu ta fito daga Abdulmutallib wanda ya nemi sanin alaƙar da ke tsakanin Najeriya da Nijar. Shin asalinsu ƙasa ɗaya ce ko a raba suke? Na miƙa wannan tambayar ga Farfesa Ado Muhammad, malamin tarihi a Jami'ar Abdulmumini da ke birnin Yamai a Jamhuriyar Nijar, ga kuma abin da ya ce.
Najeriya da Nijar ƙasashe ne wanda Turawan mallaka suka kafa. Najeriya Turawan mallaka Ingila suka kafa ta cikin shekara ta 1914 ƙarƙashin jagorancin wani baturen Ingila mai suna Lord Lugard. Nijar kuma Turawan Faransa suka kafa ta cikin shekara ta 1922. Amma kafin a kawo ga wannan kafawa biyu sun yi yarjejeniya kamar huɗu ko ma biyar kafin a tsaida iyaka ta Nijar da ta Najeriya tsakanin Ingila da Faransa. An yi gwagwarmaya sosai da sosai.
Kafin zuwan su Turawan mulkin mallaka, Farfesa, ya waɗannan ƙasashe biyu suke?
Kafin zuwan Turawa ba a taɓa yin Najeriya ba, ba a taɓa yin Nijar ba, ba haka nan tsarin yake ba. Kafin zuwan Turawa duka nahiyar Afirka tana da haɗaka huɗu. Haɗakan Maghrib, sa'annan akwai haɗakar Sudaniya ta yamma, sa'annan akwai haɗakar Sudaniya ta tsakiya, sa'annan akwai haɗakar Sudaniya ta gabas da ta kudu. Abin da ake kira yau Najeriya da Nijar suna cikin haɗakar Sudaniya ta tsakiya. Su yi sana'a tare, su yi kiwo tare, su yi noma tare, su yi kasuwanci tare, su yi harkokin addinai tare, su yi komi tare. Wani baya iya rayuwa sai da wani.
Farfesa, akwai wani dalili ne da ya sa su waɗannan ƙasashe biyu, Najeriya da Nijar, suka zama kamar tsintsiya maɗaurinki ɗaya?
Suna da manyan harsuna wanda suke aiki da su, kamar Hausa ta taimaka ƙwarai, kamar Larabci ya taimaka ƙwarai, kamar Abzinanci ya taimaka ƙwarai, kamar Barbarci ya taimaka ƙwarai. Ba kawai Hausawa wannan haɗaka ta ƙumsa ba. Sai dai in ka dibi ƙasashen da ke ciki na wannan haɗaka, wani baya sai da wani. Sarkin Kano Rumfa shi ya buɗe turbar kawo goro daga Gwanja, ma'ana Ghana ta yanzu, har ya zo ƙasashen Hausa, har goro ya kai Abzin, har ya kai ƙasashen Maghrib, har ya kai kudancin Turai da ƙasashen Larabawa. Sarkin Kano Rumfa ya buɗe wannan hanya. Kenan al'umma ya buɗa mawa, ba ma yanki guda ba ne.
Farfesa Ado Muhammad, malamin tarihi a Jami'ar Abdulmumini da ke birnin Yamai a Jamhuriyar Nijar. Sai kuma tambaya daga Sahabi Salisu wanda ya buƙaci sanin tarihin shugaban mulkin soji na Burkina Faso, wato Captain Ibrahim Traore. Domin amsa wannan tambaya, na gayyato abokin aiki na Abdullahi Bello Diginza.
Inda muka gabatar da tarihin shugaban mulkin sojin na Burkina Faso.
To Nabila, an haifi Ibrahim Traore ranar 14 ga watan Maris ɗin 1988 a ƙauyen Bondokuy da ke lardin Mahun a arewa maso yammacin ƙasar. Ya kasance jami'in soji kuma ɗan siyasa da yake a matsayin shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar tun shekarar 2022. Traore ya yi karatunsa na firamare da sakandare duk a Burkina Faso, inda a lokacin aka san shi a matsayin shiru-shiru mai alkunya ga kuma basira. Daga shekarar 2006 ne ya soma karatu a fannin ilimin siffofin ƙarƙashin ƙasa, wato geology, a jami'ar Wagadugu.
A shekarar 2009 ne Traore ya shiga rundunar sojin Burkina Faso, inda aka tura shi Morocco domin samun horo, kafin daga nan aka aika shi Kaya, wani gari da ke arewacin Burkina Faso. An ɗaga likafarsa a 2014 zuwa mukamin laftanar, inda ya shiga rundunar MINUSMA ta dakarun wanzar da zaman lafiya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa, wadda ta bayar da gudunmawa a yaƙin Mali. A 2018 ne kuma aka bayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin sojojin MINUSMA da suka nuna jajircewa yayin wasu manyan har-haren 'yan tawaye a yankin Timbuktu. Daga bisani kuma ya koma Burkina Faso, inda ya taimaka wajen murƙushe ayyukan masu iƙirarin jihadi.
Bayan nan kuma Traore ya ƙara samun ƙarin girma zuwa muƙamin kaftin a shekarar 2020. Daga bisani ya soma nuna rashin gamsuwa da yadda shugabanci ke tafiya a ƙasarsa. A hankali kuma ya zama kakakin sojojin da aka girke a arewacin ƙasar waɗanda suka fusata da salon mulkin gwamnati ƙarƙashin Damiba. Ibrahim Traore ya kasance ɗaya daga cikin sojojin da suka goyi bayan juyin mulkin da aka yi a Janairun 2022. Galibin waɗanda suka goyi bayan juyin mulkin sun nuna rashin gamsuwarsu da shugabancin Paul-Henri Damiba, jagoran juyin mulkin, saboda gazawarsa wajen kawo ƙarshen yaƙi da ta'addanci.
A lokacin ɗan gajeren mulkin Laftanar Kanar Damiba, an samu karuwar hare-haren da ke da alaƙa da masu tsatsauran ra'ayin Islama da kuma Alka'ida a Burkina Faso. Daga bisani ne dai Traore ya ce shi da sauran sojoji sun yi ƙoƙarin fahimtar da Damiba kan buƙatar ya mayar da hankali kan masu iƙirarin jihadi, sai dai daga baya sun zaɓi su kifar da gwamnatinsa, kasancewar burinsa a cewarsu shine ya sauka daga kan abin da suka tsara aiwatarwa. Sojoji matasa ne suka fi nuna rashin gamsuwarsu da yanayin, waɗanda kuma su ne suka yaƙi 'yan tawayen a fagen daga. Akwai kuma batun jinkiri wajen biyan sojojin albashi.
A lokacin da waɗanda suka kitsa juyin mulkin suka aiwatar da ƙudurinsu ranar 30 ga watan Satumba, Traore yana kan mukaminsa na kaftin. A ranar 6 ga watan Oktoba ne kuma ya zama shugaban riko kuma babban hafsan sojin ƙasar. Da farko ya yi alkawarin gudanar da zaɓe a watan Yulin 2024. A watan Mayun 2023 ne Traore ya nuna shakku kan miƙa ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya a 2024, yana mai bayanin cewa ba za a iya gudanar da zaɓe ba har sai an fatattaki 'yan tawaye tare da inganta tsaro a ƙasar. A ranar 26 ga watan Satumbar shekarar ne kuma wasu sojoji suka yi yunkurin kifar da gwamnatin Traore. A ranar 26 ga watan Disamban 2024 ne aka wayi gari Traore ya rushe gwamnatinsa tare da yin garan bawul.
A Fabrairun 2023 ne gwamnatin Traore ta kori sojojin Faransa daga Burkina Faso da suke taimaka mata a yaƙin da take da masu ta'addanci. Bayan nan kuma gwamnatin Traore ɗin ta nuna goyon baya ga kafa ƙungiya da Mali, inda suka gayyaci Gini. Duka ƙasashen uku suna ƙarƙashin mulkin soji ne. Don maye gurbin goyon bayan da sojojin Faransa ke baiwa Burkina Faso, an ga Traore yana ƙara kusantar ƙasashe kamar Turkiyya da Rasha.
A cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters da jaridar New York Times, an zargi Traore da alaƙa da sojojin hayar Rasha na ƙungiyar Wagner. A watan Yulin 2023 ne kuma Traore ya bayyana cewa al'ummar ƙasarsa na goyon bayan Rasha, inda ya sanar da cewa an ɗauki matakin sake buɗe ofishin jakadancin Rasha da aka rufe tun shekarar 1992. A Janairun 2024 ne kuma aka jibge sojojin Rasha har da na ƙungiyar Wagner a Burkina Faso, lamarin da ke ƙara nuna ɗasawa tsakanin ƙasashen biyu.
Traore ya karɓi ragamar jagorancin Burkina Faso a Satumban 2022 bayan yi wa tsohon ubangidansa Laftanar Kanar Paul-Henri Damiba juyin mulki. A yanzu kasancewarsa mai shekara 37 a duniya, Traore ne mutum na biyu mafi kankantar shekaru da yake riƙe da mukamin shugaban ƙasa a duniya.
A zamanin mulkinsa, Traore ya taka rawa wajen kafa sabuwar ƙungiyar AES ta ƙasashen Sahel wadda take da mambobi uku, wato Mali, Nijar da kuma Burkina Faso.
Abokin aiki na Abdullahi Bello Diginza kenan. Tambaya ta ƙarshe da muka samu ta fito daga Abdulrazak Muhammad Potiskum a Najeriya, wanda ya nemi masana kiwon lafiya su yi masa ƙarin haske game da cutar ciwon siga, wato diabetes, alamominta da kuma matakan kariya.
Dr. Zaitun Amin Hassan, ƙwararriyar likita a ɓangaren ciwon siga a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ta amsa wannan tambaya, ga kuma abin da ta ce.
Ciwon siga lalura ce wanda ɗan adam yana samu saboda matsalar wata sinadari da ake cewa insulin. Ɗan adam yadda dai mota ke buƙatar mai, haka jikin ɗan adam ke buƙatar siga, wanda ke ba shi daman ya yi motsi, ya yi tunani, zuciyarsa ma ya buga. To son jikin ɗan adam na amfani da wannan sigan ne ya samu damar ya yi wa'innan abubuwa. Sinadarin insulin kuma tana taimakawa jikin ɗan adam ya yi amfani da wannan siga, kuma ya kasance sigan nan ya tsaya a daidai yadda dama can idan ya hau yayi yawa ana iya samun matsala. Insulin yana daidaita shi inda sigan ba zai yawa ya yi wa jiki illa ba. Ciwon siga yana samun ɗan adam ne idan aka samu wannan ƙarancin sinadarin wadda wata tsoka da ake cewa pancreas take yi.
To idan na fahimce shi, shi ƙarancin wannan sinadari na insulin ne yake janyo ciwon siga ɗin kenan.
Sai kiga an fara samun alamun haka. Yawwa, ƙarancin sinadarin insulin.
Kamar menene alamomin ita wannan cutar?
Idan sigan ya hau, to za ki ga mutum yana yawan fitsari, yana yawan jin ƙishin ruwa, sai ki ga mutum ma wani kasala da rama yana samun haka. To idan ya ɗan daɗe a jikin mutum kuma, sai ki ga a'a yau ya ji ciwo ne, ciwon sai daɗe bai warke ba. A ki ga yana gan dishi-dishi, ko kuma yana jin kamar ana cin yam yam yam, ko ki ga yana ji kamar ana tsira shi, ana iya samun haka.
To waɗanne matakai ne mutum zai iya ɗauka domin ya kare kanshi daga kamuwa da shi wannan ciwo na siga?
Ya kamata a ce musamman idan mutum yana da gadon ciwon siga da mai ciwon siga a gidansu, ya dage yana duba sigansa akai-akai ko da sau ɗaya a shekara. A tabbatar bai kai ma border ba. Saboda bincike ya nuna cewa idan mutum ya tsinci kansa ma a border, akwai matakan da zai ɗauka da zai sa ma ba zai samu ma ciwon siga ba. Kuma a sanar da mutane akan ga fa da laluran ciwon siga, ga fa yadda yake. Idan kuma aka kai ga haka, an wayar da mutane. Duk abin da mutum zai yi, ya kiyaye kansa kar ya ɗauka. Na farko dai cimaka. Kin ga na gaya miki duk abin da mutum ya ci in har jikinsa yana buƙatar siga ne, to za a mai da abin nan siga. Ya ci abinci kisan yadda ake cewa cin musulunci ko kada ya ci da yawa. Abin da muke son mutum dai ya fi ci shine abin da ya shafi ganye don suna da muhimmanci a jikin ɗan adam. Kuma idan za su ci abinci muna ba da shawara cewa a raba kwanon ciki huɗu, rabi ya kasance abin da ya shafi ganyayyaki, ɗayan kwatan ya kasance abin da ya shafi hatsi ne dussa, ɗayan kuma abin da ya shafi dangin nama, kifi. Kada a yi lodi. A riƙa shan ruwa sosai, a riƙa motsa jiki. Motsa jiki yana da muhimmanci don yana taimakawa mutum ya amfani da wannan sigan ya hana sigan nan taruwa. Dan duk wani abun dangin da suke sa siga ya hau ne, wasu na illata wannan tsokan da ke yin insulin ɗin in suka yi yawa. To ba a sai magani kuma yana da muhimmancin mutum ya taimaki kanshi ya sha magani.
Akwai wani batu kuma za ki ga likitoci suna yawan baiwa waɗanda suka kamu da shi wannan ciwo na siga shawarar cewa su guji duk wani abu da zai iya kai ga cewa sun ji ciwo a jikinsu. Me yasa ake samun jinkirin warkewar ciwo idan mai ciwon siga ya ji rauni?
Ciwon sigan karan kansa idan ya hau yana naƙasa garkuwar jikin ɗan adam, wanda dama yana taimakawa mutum wurin saurin samun lafiya ko warkewar mikin. To saboda hakan nan garkuwar jikin mutum ya yi ƙasa, ga shi ƙarancin insulin, banda haka ƙwayoyin cututtukan da suke shigan cikin raunin nan kuma sigan ne yana zama musu a matsayin abinci ne, kuma yana raunana garkuwar jikin ɗan adam, sai ki ga an kasa warkewa, kuma ki ga cutan ma yana zuwa musu mai tsanani ne.
Likita, ana iya warkewa daga wannan ciwo baki ɗayansa?
Gaskiya mu dai a likitance dai ba a cewa kwata-kwata mutum ya warke, sai dai ko a ce a'a ya yi sauƙi, ma'ana a'a da siga yana hawa kana shan magani yanzu ya dawo daidai.
Dr. Zaitun Amin Hassan kenan, ƙwararriyar likita a ɓangaren ciwon siga a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen filin na amsoshin takardunku na wannan makon. A madadin dukkanin abokan aiki, Nabila Muktar Uba nake cewa mu huta lafiya.
Nabila Muktar Uba da filinmu na amsoshin takardunku. To yanzu ƙarfe 9 saura minti 11 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filinmu na gane mini hanya.
Jigajigan 'yan siyasa a Najeriya na ci gaba da bayyana damuwa akan abin da suka kira mutuwar adawa a fagen siyasar ƙasar saboda fifita buƙatar kai. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa ya ce 'yan siyasar ƙasar sun kama hanyar halaka dimokuraɗiyya a tattaunawarsa da abokin aiki Abdu Halilu.
Gaskiya yadda nake kallon siyasar Najeriya a halin yanzu, sai in ce an wuce sani na, saboda siyasar da na sani ko wadda na iya ko wadda na koya ba ita ce ake ba yanzu. So kaga baka karatun ilimin ka ga ilimin da baka sani ba. Kuma yadda muka sani, mutane siyasa ana yin ta da a taimaka ma jama'a. Jama'a su ne kamar talakawa a rayuwarsu. Duk wani wanda zai shiga cikin harkar siyasa zai yi alƙawarin taimaka ma jama'a ta hanyar rayuwa mai kyau. Ilimi ne, ruwa ne, hanya ce, rayuwa dai mai kyau. To wannan shine muka koya ga siyasar da muka fara. Shekara ta 48 ina siyasa. So kaga shekara 48 ka ɗauko siyasar shekara 20 ma a baya, in ka haɗa ta a yanzu za ka ce lalle kai baka san ma abin da ake ciki ba. Saboda kusan mu ce mun zama 'yan kallo, amma rashin hankuri da baƙin ciki shi ka samu muna magana. In ban shi haka da sai mutum ma shi shirin shi. Dan sai ka ga shin su talakawan da ka suka kawa magana shin san ciwon kansu ko menene abubuwan suke sa kansu. Sannan su kuma 'yan siyasar yanzu da ke son su ja talakawa da gaske suke yi, tsakanin da Allah suke yi? In ka dibi su talakawa, ana ganin laifin su a ce ranar zaɓe a ba su kuɗi su je su zaɓa. Ai ba laifin su ba ne, an tsiyata su ne, ba sana'a yi, ba aikin yi, wanda ya rasa ni za shi. Sannan shi kuma ɗan siyasa da ke son a zaɓe shi ya ƙi taimakawa mutane. In ka dibe su dukansu sun yi wannan, sun yi wannan, ba mukamin da ba su riƙa ba, sun tara kuɗi suna sayan mutane, sun mai da mutane bayi. Amma yanzu ina gaya maka arewa kashi kusan 60 ko 70 duka wallahi yaran mu ba su primary school.
Me ke makoma arewa kenan a cikin wannan yanayi da ake?
Makoma arewa shine akwai Ubangijinmu. Da ina ganin duk wani wanda zaka ce shi na iya magani ya taimaka ma arewa, wallahi in ba Allah ba ne ƙarya yake. Ni dai shine fahimta ta. Kamar ke ga maka yanzu yan siyasa kaga sun haɗu suna ta faɗa, amma ba a faɗan talaka, faɗan mukami ake yi. To kuma mukamin ka taɓa riƙa shi, shin me kai shi yanzu kake son kuma ka riƙa shi, me kai wanda ba kai baya ba wanda zai sa arewa ta ci gaba? Duk inda ka ci mutum da yaƙin ilimi ka sami jahilci ka gama da shi. Yanzu mu nan dama dama gare mu, yaran mu da za su tasowa kashi 70 cikin 100 wallahi ba su da ilimi. So kaga ya ƙasa za ta ci gaba ko yanki ya ci gaba in babu ilimi?
Kana ga gwamnati na da hannu a cikin wannan rikici na jam'iyyun ɓangaren adawa?
Ita gwamnati komai sai a ce gwamnati gwamnati, wanda duk ya kaga yana haɗa kai yanzu shi ma taɓa zama gwamnati. Da ya yi wani abu sadda ya samu nashi yanci ya taimaka ma jama'a ta yi fatan aka wanda zai gade shi ya yi irin abin da ya yi. To amma yanzu a ce adawa ce adawa, adawa kansu su hoke adawa kansu, ba ana adawa ba don talaka, ana adawa don neman mukami. Ko mukamin ga in ka anshe shi bai da unhwani ga talaka. Inda shi da unhwani ga talaka, ai sun taɓa riƙa mukaman shi mi sun kawa mutane wanda za a cewa lalle ga wani abu wanda sun kai ana ganin cewa in an ka ba su dama su sake dawowa za su maimaita abin da shi wannan. Saboda haka cikin duhu ake da mai nema da wanda ake nema. Shi mai nema irin shi sun ruhe, ba imani ba tausayi, shi ne shi samu mukami. Shi kuma talaka irin sun ruhe, ga yunwa ga talauci ga jahilci. Saboda haka duk akan ya mace ake.
Ana ta ganin shika-shikan ɓangaren wasu jam'iyyu da ake gani adawa suna tururuwa suna koma jam'iyyar APC mai mulki. Wangana nihin cewa babu wata adawa yanzu kenan a Najeriya a siyasance.
Ai irin ta shi nake ga maka, adawa da ake adawa, kowa adawa kan shi yake adawa. Me zai samu in ya ga wancan ƙofa ta rufe? Bai jin kunya, bai jin tsoro, hanyar nan da ya bata ya ɓace ta kuma ita ce zai sake dawowa. Me adawa? Ba wata adawa da ake yanzu. Adawa da ake yi, kowa adawa da ya kai me zai samu, da zarar ya samu babu adawa. Shi talaka sai da shi ta kanshi. Saboda haka magana adawa ni ban ko damu da cewa wai akwai adawa siyasar Najeriya ba. Yan siyasar ai suke adawa cikin kansu, cutar juna da sunan siyasa. Amma na tabbatar cewa ba wata adawa.
Gwamnatin Tinubu za ta cika shekaru 2 nan da ɗan lokaci kalilan, kama ana iya cewa ta taka rawa.
Kaga maganar gwamnatin Tinubu ta taka rawa a halin yanzu, rawa wace iri? Rawar wahala ko rawar jin daɗi? Ko yaushe ni ina ganin cewa shekara 2 da Tinubu ya hau, ya hau kaddara ce. Kaddarar da ya hau, ko da ya hau ya ashe komai ya lalace. Waɗanda suka gabata sun ɓata komai. Yanzu shi ya gyara cikin shekara 2 har a ce ya taka rawa, abu ne mawuyaci. Saboda waɗanda suka gabata sun ɓata rawa. To yanzu gyaran da a cikinta, ko Tinubu ko waye ko waye ya hau da mulki ga Buhari kawowa yanzu, da wuya a ce ko a sa wani fatan cewa gashi ya gyara ko ya ɓata. Abinda ɗaya za mu kama shi.
Tinubu ya yi mana alƙawari ƙasa baki ɗaya ce in an ka zaɓe shi idan bai kawo ta ba to kar zaɓe shi. To wannan ita tambaya ce kawai za mu bi shi da ita. Bai kawo ta ba kuma wata ƙila ga zato ya sa a sake a zaɓen shi. To su wanda yawa alƙawari inda hankali su kuma sai su tambaye shi, shi na alƙawarin da ka yi. Shi da bakin shi wani alƙawari ba wani tambaye shi ba, abin da shi ya faɗa da baki ne ba wani sa shi ba.
Akwai masu kalaman cewa ya kamata a ce in Tinubu ya cika shekaran nan 4 kai ya nemi wani wa'adi na biyu ya ba wani matashi mai jini a jika. Kai ya kake kallon irin wannan kiraye-kiraye?
Ni abin da kaman mamaki, jini a jika ko jini a abin nan, Tinubu ta rage gare shi in yana son ya ci gaba, ta rage tsakanin shi talakawa, talakawa in suna son ya ci gaba ta rage tsakaninsu da shi. Sabon jini ne, tsohon jini ne, ta rage ga talakawa. Kamata yan talaka yanzu bai ma kamata a je a mai kamfen ba, me za a gaya mashi? Ya kamata ya san ciwon kanshi. A nan shi sabon jinin in yana so shi ko shi zai hitowa ko su hito sai mu gani su waye. Dan mu muna son mu taimaka mu sabon jinin, amma sai mutum ya hito mun ga irin aƙidar shi da kuma makamin tahiyar shi. Tun da wanda shekara 60 a Najeriya ai ba bako ba ne, kamata ya ce an san shi. To duk mai so shi na hitowa, amma wani bai hito ba ya ce shi na so, kuma wanda hito ka ce mai makoma tai, sai ka samu abokin gwada shi da shi kafin ka yanke hukunci.
Lamarin ga na tsaro ya kusa zama ruwan dare gama duniya. Wasu na magana cewa ya kamata a bar mutane su ɗauki makamai su kare kansu. Wannan zai kasance mafita?
Kaga mutum ya ce wai yana jiran gwamnati ta yi mashi maganin tsaro, wallahi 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 gwamnati ba ta iyawa. Dole sai mun tashi mu da abin ya shafa mu ga menene mahitanmu. Yanzu akwai ƙauyuka waɗanda sun tsare garinsu ba a shiga, kuma ba gwamnati ta tsare musu shi ba. Yanzu an kai wani matsayi na tashi in taimake ka. In ana son a yi maganin tsaro, kamar 'yan siyasa ga da ke haɗin kan yaƙin neman zaɓe a gyara, cikinsu ba wanda Babiloniya ba, ba wanda a talaka. Shi me zai hana su kawo gudunmuwa ga yankunan su ko ga arewa baki ɗaya? Yau ɗin da 'yan siyasa yan ka ce a zo a kawo gudunmuwa, wallahi kuɗin da za a tarawa 'yan tsakani da Allah kai ba gwamnati da su. Shi me yasa ba a ɗauka kuɗin nan a taimaki jama'a a yi maganar tsaro? Sai a ce gwamnati gwamnati, sannan gwamnati gwamnatin ga su 'yan siyasar ga su a gwamnati dan gwamnati kuɗi su ada kuɗin ga. Shi me yasa suka ɓoye su ba su hitar da su a taimaka ma jama'a a san makoma tsaro? Yau ina tabbatar maka inda za a samu wani shugaban tsakanin da Allah zai maganin tsaro, ai ƙuri'a ce sai ta cika akwati na hidima yadda yake zato. Amma yanzu maganar tsaro ko wata zai alƙawari da cewa tsaro tsaro tsaro, amma da zarar ya hau wannan wurin sai ya ga ba haka nan ba ne. Amma jama'an mu yan siyasa ba wanda talaka, mu hito mana a yi gidauniya ta a zo a gani ta haɗin kai da talakawa da 'yan siyasa gaba ɗaya, hita mutum maganar ma wani zaɓe a gaya za a yi a saukar da wannan masifa. Yanzu misali 'yan siyasa Abuja suka zaman su, da suna ƙauye irin mu mazauna gida, da sai su ga abin da suke magana baya ko bisa kan hanya.
Kamar ku da kuke zuwa gida, me kuka gano?
Manomanmu bana ban san za su yi noma ba, ba ma magana tsaro, abinci ma in ba hankali sai ya wuya. Me yasa? Takin zamani 45,000, buhun masara 45,000. An karya abinci, manoma sun yi noma an karya su. To me za su sayar su sai takin zamani su yi noma? Me za su sayar su biya lebara? Saboda kai wani ciwo ne kala in ka maganin wanga wanga na nan kwance. Amma su 'yan siyasar mu ba su san abin da aka ciki ba. Yanzu magana abincin ga nake gaya maka, ka bari ka gani ya za a kare da shi. An karya talaka bai iya noma, ga abincin shi an karya, ba kasuwa ba a iya saye, ya yi arha, kuma ba a taimaka mashi, ba a taimake shi bai noma. Dan abin da a gare shi ne shine ya noma. An waye gari buhun takin zamani naira 45,000, buhun masara 45,000. Za ka sai da buhun masara ka sai buhun taki guda.
Alhaji Atahiru Dalhatu Bafarawa, tsohon gwamnan jihar Sokoto a Najeriya. To labarinmu na kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com na cewa za mu kwato dazukan Najeriya daga hannun ɓata gari, in ji shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu. Mun kuma wallafa yadda aka yi wa Papa Roma Francis addu'o'i a cikin hotunan Afirka. Akwai kuma labarin matashin da ya ƙirƙiro manhajar gwada tsaho da kuma kaurin bishiya. To kafin mu salama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka ji. Kun ji cewa magoya bayan jam'iyya mai mulki a Australia na bukukuwan samun nasara a babban zaɓen da aka gudanar a ƙasar. Sannan ƙungiyar likitoci ta duniya ta bayyana mummunan harin da aka kai Sudan ta Kudu a matsayin mummuna. To da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Daniel Ochai, Zulaiha Abubakar ke cewa mu kwana lafiya.